Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajil faraja. A yau ina so in mayar da ku wata rana, ranar da ta canza tarihin addinin Musulunci har abada, wato kuma ranar Gadir Khum, ko kuma ku ce Idil Gadir Khum. Eh, ƙwarai haka ne. Mu koma zuwa ga tarihi. A ranar 18 ga watan Zulhajji, bayan kammala hajjin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam da ake kira da hajjin bankwana, sai Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya kama hanyarsa ta komawa gida. A cikin wannan tafiyar tasa sai ya tsaya a wani muhalli da ake kiran wurin da Gadir Khum. To me ya zo a tunaninku, ko kuma me kuke tunanin zai faru a wannan muhalli? Sai Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya sa aka fara shela ga dukkanin dubban sahabban da ke tare da shi cewa na nesa ya matso kusa, wanda kuma suka tafi su dawo. Bayan kammaluwan jama'a, sai Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya kama hannun ɗan uwansa Imamu Ali alaihi salam, ya ɗaga hannun sama don kowa da kowa ya gani. Sai Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam bayan doguwar kuɗubar da yayi sai ya ce, duk wanda ya kasance ni shugabansa ne, to ga Ali ɗan uwana kuma ƙanina ya zamanto shugabansa a bayana. Allah ka jibanci lamarin wanda ya jibanci lamarin Ali, sannan ka watsar da lamarin wanda ya watsar da lamarin Ali. Wannan ba iya sanarwa ba ce ko kuma magana ta yau da kullum ba, a'a, lokaci ne na haɗin kan al'ummar musulmi ga baki ɗaya, kuma umarni ne daga Allah maɗaukakin sarki. Hakika Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya jagoranci al'umma kuma ya nuna musu hanya madaidaiciya, kuma a yawmul Gadir ya nasabta musu shugabannin da za su bi a bayansa. Bayan haka sai sahabbai suka zo don taya Imamu Aliyu alaihi salam murna, wasu su rungume shi, wasu kuma su yi musafaha da shi, suka yi masa mubaya'a gabaki ɗaya. Wannan ba iya mubaya'a ta shugabanci ba ne, a'a, jagoranci ne ta imani da kuma haɗin kan al'ummar musulmin duniya gabaki ɗaya. Ku tuna dangantakar da ke tsakanin Imamu Ali alaihi salam da kuma manzon tsira sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sannan kuma ku tuna wasilcin da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ga wannan al'ummar akan iyalan gidansa tsarkaka. Don haka ranar Gadir rana ce da take nuna mahimmanci ga tsayawa ga adalci da kuma haɗin kan al'ummar musulmi ga baki ɗaya. Domin haka a lokaci na gaba da za ku ji labarin Gadir Khum, ku tuna cewa ba wai kawai iya tarihi ba ne, a'a, tunatarwa ce na jagorancin da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam da kansa ne ya sanya da umarnin Allah ta'ala, domin kuma haɗa kan al'ummar musulmi su zamanto al'umma ɗaya, kamar yadda Allah ya ce a cikin Alkur'ani: wa atasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Sannan kuma yan uwa, ku kiyaye waɗannan darussan, sannan ku sanya su kusa da zukatanku da ma kwakwalanku dangane da wannan babban lamari na yawmul Gadir Khum. Na gode.